Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu kawo muku tarihin Marigayi Ahmed S. Nuhu, wadda shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood. Marigayi Ahmed S. Nuhu, wadda ya kasance shahararren ɗan wasa kuma producer a masana'antar, kuma kowa yana kaunansa, mutane suna faɗin cewa ya kasance daidai da Sharukan na India. Jarumin, wanda aka yi mai lakabi da Prince a wancan lokaci, an haife shi ne a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekarar 1976. Ya halarci makarantar firamare na Islamiyya a Jos, inda ya kammala karatun firamare daga shekarar 1981 zuwa shekarar 1987. Ya yi karatun sakandare a makarantar sakandare ta gwamnati Jingire daga shekarar 1988 zuwa shekarar 1994. Jarumin ya yi aiki a matsayin ma'aikacin gwamnati, sannan daga baya ya shiga harkan fim tare da tasirin Ali Nuhu. Ahmed S. Nuhu haifaffen shahararren malamin nan ne Marigayi Malam Abubakar Saddiq, kuma mahaifiyarsa mai son harkan kasuwanci Hajiya Hajara. Nan take ya shiga harkan fim, ya fara aiki tare da fim mai suna Dijangala a shekarar 1999, wadda marigayi tsohon darekta Tijjani Ibrahim ya yi. Kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Auniya sun sake haska jarumin a fim mai suna Linzami da Wuta. Daga baya kuma sai Al-Mustapha da kuma fim ɗin Akasi, wadda Ishak Sidi Ishak ya bada umarni, kamar su Mujadala, Kusufi, Ukuba, Tawakkali, Sarmadan, Sharaɗi, Mazari, Kusufi, Soyayya, Sansani Guda da sauransu. An nuna shi a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan kwaikwayo saboda kwarewarsa ta kowane fanni a cikin fim, barkwanci, fannin soyayya, iyali da sauransu. Labarin soyayyarsa ya bayyana cewa yana son auren ɗaya daga cikin fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Maryam Aliyu, wacce ya daɗe a kanta, wani lokaci kuma abubuwa ba su daidaitu ba. Ahmed ya koma soyayya da jaruma Hafsat Shehu, wadda daga ƙarshe ya aure ta. Saboda auren fitattun jarumai ne guda biyu. Fitattun jarumai kamar su Ibrahim Maishiko, Sani Danja, Adam A. Zango, Sharif Nuhu Hussein sun halarci bikin. Uban bikin shine Ali Nuhu. Manyan producer da daraktoci kamar su Ibrahim Mandawari, Hamisu Iyantama, Sadiq Ishak Sidi Ishak, Rabi'u Ibrahim, Hafizu Bello sun halarci bikin. Ahmed ya haɗu da Hafsat Shehu ne lokacin da Ali Nuhu ya saka ta a fim mai suna Zabari, wadda shine fim ɗinta na farko. Amma farkon labarin soyayyarsu shine lokacin da suka fito a fim mai suna Yaye. Masu kallo sun ɗauke su a matsayin kyawawan mutane, daga baya hakan ya haifar da aurensu. Lokacin da aka tambaye shi dalilin da yasa yake yawan zaman gida, Ahmed ya ce idan ya tashi daga bacci ya zaɓi ya zauna kusa da matarsa. Ahmed S. Nuhu ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan kwaikwayo da suka ci gaba da riƙe matsayinsu tun zuwan su Kannywood, kuma yana alfahari da fina-finai sama da 150 tare da fim ɗin Kusufi wadda aka ɗauka a Saudi Arabia da Iso da aka ɗauka a Gabon. Jarumin ya rasu ne a shekarar 2007. Allah ji kansa da rahama, Allah sa ya huta. Da wannan takaitaccen tarihin Marigayi Ahmed S. Nuhu, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.